Bayan raɗe-raɗi da kuma jita-jitan da mutane suke ta yaɗawa cewa ta ƙare wa Hamisu Breaker. To tabbas masoyan Hamisu Breaker, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa ba ƙare masa tai ba, sannan kuma ba shiru yayi ba. Domin kuwa masu iya magana sun ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Kuma babban dalilin da ya sa Hamisu Breaker aka ji ya yi shi shiru, duka dai za mu bayyana muku wannan dalili a wannan bidiyon namu. Kar dai ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ka taɓa liking akan wannan bidiyon wannan tashar ta mai albarka wato Nasara Plus, domin samun sabbin bidiyon mu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Fitaccen mawaƙi sannan jajirtacce, fasihi mai matuƙar basirar gaske, sannan kuma mashahuri wajen tsara waƙoƙi na soyayya da kuma yin bidiyoyi masu kyau akan waƙoƙinsa. Wanda wannan mawaƙi ba kowanne ba ne illa Hamisu Breaker. Mutane suna ta yaɗa jita-jita da kuma raɗe-raɗin cewa ta ƙare wa Hamisu Breaker ɗin. Wannan dalilin ya sa muka zo muku cikakken bayani akan dalilin da ya sa Hamisu Breaker ya ɗan kwana biyu baya sakin waƙoƙi da kuma dalilin da ya sa mutane suke ganin cewa kamar ta ƙare masa. Hamisu Breaker ya yi shiri da kuma babban tanadi a wannan shekarar da muka shigo ta 2023, inda zai gwangwaje masoyansa da zafafa fitattu kuma daɗaɗɗen waƙoƙi, kai wataƙila ma ya sakar muku album duka dai a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Sai dai a wannan yunƙuri da Hamisu Breaker yake yi aka samu cikas, ko kuma in ce aka samu matsala ta hanyar rufe masa account ɗinsa, ko kuma in ce shafinsa na sada zumunta na Instagram. Wanda kowa ya riga da ya sani cewa shafin Instagram ko kuma manhajar Instagram a yanzu ita ce manhaja mafi sauƙi, sannan kuma wadda celebrities ko kuma in ce mashahuran mutane suka fi amfani da ita wajen isar da saƙonninsu zuwa ga masoyansu. Tabbas Hamisu Breaker ma'abocin hawa Instagram ne da kuma ta'ammali da manhajar. Wannan dalilin ya sa tunda aka rufe masa shafin nasa masoyansa suka daina jin ɗuriyarsa ko kuma wani albishir da yake so ya yi akan album da zai saki ko kuma akan wata waƙa da zai saki. Wanda tun daga kuma Hamisu Breaker ya bayyana cewa suna nan suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin su ganin cewa sun dawo da wannan account ɗin, domin kuwa masoyansa idan suka ji shiru ba su da daɗi ba. Inda kuma Hamisu Breaker ya bayyana cewa duk wani account da kuka ga an rubuta Hamisu Breaker ba shafinsa ba ne, domin kuwa a shi shafin nasa akwai blue badge wato verification a jiki, ko kuma in ce a account ɗin verified ne. To da Hamisu Breaker yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa an dawo da wannan account ɗin domin a ɗora daga inda aka tsaya, kuma yana nan ya yi shiri inda zai kawo zafafa ko fitattun waƙoƙi a wannan shekarar da muka shigo ta 2023. Mun gode sosai sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa tashar ta mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai ma da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.